Labarai da ɗumi-ɗuminsa. Ƙasar Amurka ta ba wa ƙasar Jamhuriyar Nijar wasu motocin yaƙi masu silke waɗanda ba sa jin harbi, inda ƙasar Nijar ɗin ta ce ba za ta karɓi waɗannan motocin yaƙi ba, su riƙe kayan su. Wannan mataki da sojin CNSP ɗin suka ɗauka na ƙin karɓar wannan cin hanci da ƙasar Amurkan ta ba su bayan dawowar ta ƙasar, wannan abu ne da ya wa 'yan ƙasar Nijar farin ciki, inda suka fara fitowa suna tofa albarkacin bakin su cewa sai yanzu suka ƙara yadda da waɗannan jagorori na CNSP, musamman ma Janar Tchiani, domin ƙin karɓar wannan motoci na yaƙi da Amurka ta bayar. Ƙin karɓar waɗannan motoci shi yake nuni da cewa sojojin sun san me suke yi, kuma da sun karɓi wannan motoci da shi kenan kamar cin hanci ne aka basu, Amurka za ta yi abin da ta ga dama a ƙasar ta Nijar. Amma saboda ƙin karɓar wannan motoci za su sha jinin jikinsu, ba za su sake su ce za su aiwatar da abin da yake na cutarwa ga ƙasar Nijar ba, saboda sun san cewa sojojin nan a tsaye suke wajen kare ƙasarsu, ba za su bari a cutar da ita ba. Kamar yadda kowa ya sani dai, irin yadda dama Turawa suke yi shine sai su ba wa ƙasa kyauta da zamanin kyauta suka ba su, amma a ƙarƙashi akwai wata manufa da ya sanya suka yi wannan al'amari. Inda dai a yanzu waɗannan sojoji na CNSP, musamman ma a sahun gaba shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, dukkan wani abu da zai kawo ƙasƙanci ga Nijar a yanzu yana mai ƙoƙari wajen kawo da shi tare da kawo ci gaba a ƙasar. A dangane da wannan al'amari na wannan motoci na yaƙi na silke da ƙasar Amurka ta bayan Nijar suka ƙi karɓa, bari ku ji rahoto akan haka, yadda 'yan Nijar suka fara jinjinawa sojin CNSP. Gashi ku saurara.
Wannan gwamnati ta mulkin soja, na yarda kore da ta yi ma tarayya ta zo ta yi gyara, don a mulkin tarayya an yi ɓanna. To Ubangiji Allah ya sa wannan gyaran zamu ci sa. Wa'annan sozawan da su da ministocinsu da ke jagorancin karagar mulkin ƙasarmu, Allah shi musu albarka. Abin da ya sa ni ce haka, tun da aka kawo tarihin Niger ba a taɓa samun wata ƙasa, ko in ce ba a taɓa samun wani gwamnati a Niger wanda Amerika ta bashi kyauta ya ce a'a, ba na buƙatar kyauta, ni na ta daga ɗanbara. Sai wannan gwamnati ta mulkin soja. Amerika ta ba Niger motoci blindé-blindé waɗanda a nasu faɗa motocin ba sa halbuwa, a je a yaƙi 'yan ta'adda da waɗannan motocin. Sai gwamnatin mulkin soja ta ce ma Amerika, a'a, na gode, Allah shi albarka, amma ni kam ba na buƙatar kayan yaƙi a yanzu, ai haƙuri, Allah ya taimake ku, mun gode, sannu da kulawa. Ashe soje, an ce soja bai da ilimi, to mu sojan mu a Nijar wallahi yana da ilimi. Abin da ya sa ni faɗi haka shine cewa soja ya gano motoci ne masu GPRS. Wa'annan motocin, duk inda motar ta shiga, Amerika tana ganin inda motocin ke shiga. Za a faɗa ma 'yan ta'adda suna waje kaza, sun ka waje kaza, sun ka kilo 2 da ku, sun ka metar 100 da ku, sun ka metar 5 da ku, yanzu ku ɗauki bindiga ko mai ƙarfin harbin metar 10 ko halbe su. Sai ka ji an ce an kashe mana soja kaza. Ya aka yi? Soja bai gani ba, ɗan ta'adda ya gani. An ba ɗan ta'adda code ɗin GPRS ɗin kenan, ɗan ta'addan zai iya gano exactly inda motar take, kuma sai bugunta, saboda yana da makamin bugunta. To amma da yake gwamnatin mu ba gwamnatin bara ce ba, ba irin gwamnatin Tinubu ce ba, ba irin gwamnatin Talon ce ba, ba irin gwamnatin Diomaye Faye ne ba na Senegal, ba kuma irin gwamnatin Alassane Ouattara ce ba. Gwamnati ce wadda ke son talakawa, talakawa suke son ta. Sai suka ce ba ma buƙata, mun gode, Allah ya saka da alheri. Don haka ni a nawa ra'ayi, matsayina na ɗan ƙasar Nijar, wallahi na jinjina mu 'yan sozawa, na jinjina musu, na jinjina musu dubu bisa dubu, ɗari bisa ɗari, saboda na san lalle sojan nan yana da kyaukyawan niyya a cikin tahiyarsa.
Domin in ba wannan ba, ba mu taɓa samun a karon farko da shugabanninmu za su ce ba sa buƙatar kayan Amerika. Wannan shine na farko. Da haka Allah shi muku albarka, Allah ya saka muku da alheri. Mai buƙatar tura wannan message na yarda, na amince a tura shi inda duk aka ga dama. Dama mulkin da ya huce, duk wani ɗan siyasa da sun kasan zai tabbatar da adalci, sai da sun kawar da shi. Duk wani ɗan siyasa da ya yi yunkurin kawo su bisa gaskiya, sai da suka kawar da shi. Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu khairul makirina. Je vous attends à la porte, à la sortie de la maison, on vous attend là-bas. Allah ya ka bayinsa na gari ya aje musu waɗanda su ba za a iya kawar da su ba, sai dai su su kawar da kai. Dama an ce makashin maza maza kashi ne. To daga ƙarshe namiji mazaje masu jin ciwon ƙasa, masu kishin ƙasar tamu sun zo sun kawar da waɗannan azzaluman. Don haka muna godiya, muna godiya, kuma mun gode ma Allah, domin Allah ya ce la in shakartum la azidannakum. Allah, mun gode ma da ka ba mu waɗannan shugabanni. Mun yi godiya saboda muna buƙatar ka ƙara muna bayan su, ka ba mu wasu shugabanni kuma nagari kamar irin waɗannan waɗanda ke son mu, muna son su. Allah ya taimake ku.
Amurka ta so ta ba Niger motoci na yaƙi, motoci blindé, amma Niger ba ta yi mata kirki ba. Sai yanzu waɗannan motocin blindé, maimakon su tafi Niger, Amurka shikenan ta ba Benin, wasu ce Ghana, wasu ce Cote d'Ivoire. Mene ne gaskiya wannan labarin? Can motoci blindé wai da Amurka ta ba Niger, amma kuma yanzu motocin nan ba Niger za su ta yi ba, za su ta yi ne a cikin labari ko yan labarin masu yadawa, kowa yana faɗin abin da yake so. Wasu ce motocin nan blindé za a ba Benin, wasu ce za a ba Ghana, wasu ce za a ba Cote d'Ivoire. Ko ma wane ne za a bawa, wannan abu ne zancen banza ne. Abin da ya faru shine na cewa Niger da Amurka dai mun kore su, kuma sai ya zo yanzu suna so su dawo da ɗan kama a gyara alaka. Ƙasar mu Niger tana da abubuwa na kirki wanda Amurka take buƙata, ba uranium kawai ba, akwai abu da yawa wanda Amurka tana buƙata daga Niger. To neman ajiya ma Niger daɗi, ajiya ma sojawan CNSP daɗi, a nan gyara musu rai, sai aka zo irin aka ba su wani abu na yaudara, aka ce za a ba su wa'annan motocin blindé. CNSP ta ce ba ta so, Niger ta ce ba ta bukatan taimakon nan na motoci blindé na yaƙi daga Amurka. Abin da ya sa Niger ta ce ba ta san wannan motoci shine na cewa akwai lokacin da Amurka ta ba Mali wa'annan irin motocin, sai ya zamanto duk in sojawan Mali sun hita yaƙi da 'yan ta'addanci, ba su ci da nasara, ba su cin nasara, ko kuma kafin su isa ma an san ina suke. Daga baya sai suka gano ashe jikin motocin nan akwai GPS. GPS shine wasu na'urori da ake sama mota ko kuma menene, inda duk inda ta yi an san ina take, duk inda ta motsa an san ina take. Sai suka gane wannan abu, suka ga ashe kadan nan da aka ba su ba kyauta ba ce aka ba su don ta taimaka musu, kyauta ce aka ba su don ma ƙara murƙushe da su. Irin wa'annan motocin su ne CNSP ta ce ba ta so. Sai yanzu makiyan AES suka hito suna ta maganganu a cikin social media, wai yanzu shikenan Amurka kyautan da ta ce za ta ba Niger yanzu ta aika ma Benin ko kuma Cote d'Ivoire ko kuma Ghana. So ake yanzu mu hito mu ce to wa'annan CNSP yanzu sun zo sun bata mana tahiya, gashi ana kawo mana kayan tsaron gida kuma yanzu, amma saboda bakin jinin su, saboda ba su iya siyasa ba, saboda ba su iya diplomasiya ba, saboda ba su son ma kasa, har ma motocin yanzu maimakon a ba mu an kai ma wasu. Yan uwa, da Allah da Annabi mu gane tahiya yanzu da ake tahiya ce ta mu mu kama ma kanmu. Sojojinmu ba mu ce komi da suke daidai ba ne, amma suna bakin ƙoƙarin su. Wannan kayan tsaron gida suna nan suna bakin ƙoƙari su siyo su da kuɗin ƙasa daga ƙasashe wanda ba su sa mana sharaɗai, daga ƙasashe wanda za su kawo mana kayan tsaron gida ba tare da sun ɗarma musu wasu na'urori ba wanda za a zo ana diba ana mana legas.
To masu saurare, kamar yadda kuka saurara wannan rahoto kenan a dangane da batun wannan mota, wato ko mu ce motoci na yaƙi masu silke da wato ƙasar Amurkan ta bawa ƙasar Jamhuriyar Nijar, inda jagororin nan ayarin CNSP suka bayyana ba za su karɓi waɗannan motoci da Amurkan ta bayar ba, domin karɓa waɗannan motoci kamar sun karɓi cin hanci ne a wajen Amurka. Hakan zai ba wa Amurka damar idan suka ga dama su aiwatar da abin na da yake na da ba daidai ba, to waɗannan sojojin za su iya su kase masu magana saboda wannan cin hanci da suka ba su. Kuma haka zalika wannan motoci, kamar yadda aka bayyana, Akwai wato wani abu na na'ura ta bi diddigi da za ta ringa bin diddigi duk inda mota ta Amurkawan suna gani, za su ringa sanar da wato su 'yan ta'addan ko da sojoji sun tafi kai farmaki. To kaga kenan abu ne wanda zai zamanto cutarwa ne ga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wannan tunani ne babba da waɗannan jagorori na CNSP suka yi wajen ƙin karɓar waɗannan motoci, wanda sai mu ce alhamdulillahi, Allah ka ƙara ƙara wa waɗannan sojoji kaifin basira wajen yin abin da yake na daidai. Allah, muna roƙonka ka ƙare mana maganin makirai da kuma munafukan ƙasarmu. Allah, kawo mana ci gaba a cikin ƙasashenmu. To masu saurare, ƙarshen rahoton kenan a dangane da wannan al'amari kan waɗannan motoci na yaƙi masu silke da ƙasar Amurka ta ba wa ƙasar Jamhuriyar Nijar, suka ce ba za su karɓa ba, su riƙe kayansu.